Gwamnan ya zo ya nuna mana ya ce shi a mulkinsa ga abin da ya ɗauko ya zo ya yi da sunan don ya tallafa talakoki, ban gan shi ba. Kuma in ya ce ƙarya ne, ya ɗauko ya zo ya nuna mana ya ce ga shi a mulkin shi ga abin da ya yi. Akwai wanda suka haifi Mai Mala, akwai wanda Mai Mala ya haife su, akwai wanda suka girmi Mai Mala, akwai wanda Mai Mala ya girme su, akwai jikanansa, akwai 'ya'yansa, akwai iyayensa. Dukka kowa ya hana wa idonsa bacci don ya je ya ga ya za a yi mulkin Mai Mala ya dawo hannunsa. Me yasa shi ba zai yi ƙoƙari ya tallafa wa talakokin da suka mar wannan ƙoƙarin ba? Kuma baka mana komai ba. Mu muna da shaidan wannan abun. Ka je ka samu Abuja, ka je ka zauna. A hakan wai kana mulki, haka ake mulki? In ka zo bai fi kwana ɗaya kwana biyu ba ka ga iyalanka ka koma. Zagi haƙiƙar ɗan jam'iyyar APC ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To Hajiya Fati, bayan bidiyon ki da kika yi batu abin da ya shafi siyasar ku ta jihar Yobe, wasu na cewa wai baki wa gwamnan ku adalci ba, ganin irin ayyukan alheri da yake shimfiɗawa a jihar ku ta Yobe.
Haka suke gani, ban mishi adalci ba. Amma al'umma da talakoki sun san da cewa dai na musu adalci.
Kamar ya kenan?
Saboda su da suke maganan ban musu adalci a gwamna ba. Gwamnan ya zo ya nuna mana ya ce shi a mulkinsa ga abin da ya ɗauko ya zo ya yi da sunan don ya tallafa talakoki, ban gan shi ba. Kuma in ya ce ƙarya ne, ya ɗauko ya zo ya nuna mana ya ce ga shi a mulkin shi ga abin da ya yi. Shi gwamna ya zo a Yarimaran Ward Zombi, alkawarin abu nawa ya yi wa mutane bai musu ba. Ya zo a Lamba Mai Adiko, ya tashi ya zo ya ce shi lokacin da ya zo kamfen, mu ne muka zo kamfen da shi, ya zo ya ce mana shi zai zo ya yi kwalta kafin nan a yi zaɓe ma za a gama. Da ya zo bai yi kwalta ba, aka zo aka gama zaɓe har damana ya faɗo, gashi bamu da hanya, bai yi titin nan ba har tsawon yau. Ya ɗauki alkawari daga Kwanan Ɗanja zuwa Nasarawa zai yi titi, ya ɗauko kayan aiki duk ya zo ya zuba. Ana gama zaɓe ya zo ya ɗauki kayan aiki duk ya ɗauke su ya mai da su. Me dalilin da yasa bai yi ba? Daga Yarimaran Ward a nuna min titin da aka yi na shiga a cikin anguwa babu, kuma anguwa ruwa ne ɗindim tun daga Abuga, daga Afghanistan, Riga, Gishuwa, Dawo, anguwar Lamba Mai Adiko, Nasarawa, ayi har Barak har Igwanda. Ya nuna min titin da aka yi da sunan ɗan siyasa. To don haka ni mutanen da suke zagi na, ni wannan zagi bai dame ni ba gaskiya. Saboda ni wannan zagin ma gaskiya a tsari na ma ni dan zagin da kuka mun baya damuna, kuma na yafe muku duniya da lahira. Akwai abu uku ne da ba zan iya yafe muku ba. Kun gaya mun.
Amma wai anya ku a ce gwamnan da ya yi shekaru 4 kuma kuka ƙara zaɓarsa domin na ji daɗi shine gari ba na saba ba, sannan ki zo ki ce bai komai ba.
Bai yi komai ba. Ai lokacin mulkin Burabura ai muna adawa da shi. Kuma mulkin adawa muke yi saboda lokacin mu muna jam'iyyar PDP, su suna APC. Amma Burabura da ya shuka alkhairi, saboda kowa a lokacin ya fi jin daɗin mulkin Burabura akan na Mai Mala. Kaga ba wanda ya isa ya je ya tunkare shi ya ce me yasa bai yi ba. Amma mu abin da mun san bai yi ba, kuma mu ba za mu zo mu ɗaure wa ƙarya gindi mu ce ya yi ba. Kuma ni mutane zage-zagen su da suke, ni na farko zagin da ba zan iya yafe wa mutum ba. Na farko ka zage ni ka ce ni karuwa. Na biyu ka ce ni yar shaye-shaye. Na uku ka danganta ni da ma'aifiyata. To shine duk duniya da sai mun je mun zanna a gaban Allah mun yi shari'a da kai. Amma ni dan zagin da mutum ya mun, duniya da lahira na yafe mishi, ni kuma ko a jikina zagin nan bai dame ni ba. Saboda ni baya damuna. Saboda ni na gode wa Allah a ce ni Fati har duniya za su zage ni, wanda duk duniya har za su gani, gaskiya ina alfahari da haka.
Amma me yasa kuka sake zaɓar shi a karo na biyu idan kun san bai muku abin arziki ba?
Ai wannan ɗin mu mun yi mulkin kama karya ne. Saboda kaga a rayuwa.
Yanzu kina cewa jam'iyyar ku ta APC ta yi mulkin kama karya a jihar Yobe?
Gaskiya.
Saboda mu mun yi a lokacin mu ga mu yi ƙoƙari mu ma mu ja a namu, wayancan ma su ja a nasu. Mu kuma mu tunanin mu kamar irin zai canja halayyansa, saboda a wancan tenuwan shekara 4 ne muka yi tunanin ko a shekara 4 ne ba zai iya ƙaddamar da aiki ba sai ya ƙara samun shekara 8 ɗin nan. To gashi mun yi ma har yanzu gidan jiya ne, saboda kamar mun zuba ƙasa daɓe akan yaɓe, saboda bai yi mana komai ba gwamna. Dan mutane ba sa tunani ko ba sa la'akari da talakokinsu, kar ku manta fa na farko iyayenku da su muka je muka yi zaɓe. Akwai wanda suka haifi Mai Mala, akwai wanda Mai Mala ya haife su, akwai wanda suka girmi Mai Mala, akwai wanda Mai Mala ya girme su, akwai jikanansu, akwai ƴaƴansu, akwai iyayensa. Dukka kowa ya hana wa idonsa bacci don ya je ya ga ya za a yi mulkin Mai Mala ya dawo hannunsa. Amma me yasa Mai Malan da ya yi haka, me yasa shi ba zai yi ƙoƙari ya tallafa wa talakokin da suka mar wannan ƙoƙarin ba? Ai ba shine ka ɗauki kuɗi ka ba da mutum ka ce gashi ka kashe shine siyasa ba. Siyasa ka yi aiki a gane cewa ka yi siyasa. Saboda mu mun san a lokacin da muke shan wahalan zaɓen ka, da iyalinka da 'ya'yanka da matayenka duk suna kwance, mu ne da shan wahala. Mu kuma mu za mu iya rantsewa a lokacin da dukka a mutanenmu da suke cewa wai ko mai gidana ne ya saye ni da kuɗi, ina wani magana, mai gidana bai san komai ba akan maganar da nake yi. Kuma mai gidana ina ruwan shi? Kuma a lokacin da muka yi zaɓen a cikin jam'iyyar APC da muka da, akwai wanda ya ɗauki miliyan 1 ne ya ce mana gashi ku yaran gidan ku ɗauka ku yi amfani da shi da sunan kun dawo jam'iyya. Ba wanda ya saurare ko ba wanda ya ba mu. Ga Abba Goje yana alkhairi, akwai wanda ya isa ya ce baya alkhairi? Ai su ma hana mishi mulkin suka yi. Ga Alhaji Auwalu Isa Bello, shi ma yana alkhairi, ko ba yawa mutum in ya je wajensa zai ɗauka ya bashi ya ce gashi nan, ko ba yawa ka je ka yi. Akwai wanda ya isa ya zagi Alhaji Auwalu Isa Bello?
Wai suna cewa dama duk wannan surutun wai kina yi ne saboda shi Mai Mala bai neme ki ba.
Mai Mala bai neme ba, to ni wace ƴan rainin hankali ma da har zan yadda ma Mai Mala neme ni? To wani irin nema ma wanda zan nema a wajen Mai Mala? Miye ne da mai gidana ba zan iya mun ba sai Mai Mala na je wajen sa? Ya mun kar su manta fa akwai motocin da ma Mai Mala ya alkawarin cewa shi zai bara wa mutane. Mai gidana shi ya zo ya ce shi ya bar mishi, ya yafe mishi, shi zai yi, kuma haka ya tsatsoye motocin ya zo ya raba a madadin Mai Mala. To miye wanda har zan nema a wajen Mai Mala da mai gidana shi ba zai iya mun shi ba?
Yanzu ke me yake so gwamnan jihar Yobe ya muku ne?
Alkawarin da ya ɗauka akan shi nauyi ne, kuma haƙƙi ne a kansa. Kuma duk lokacin da dama zaka karɓi mulki, ka tabbatar da cewa in ka ɗauka hakkin talakoki zaka iya saukar da shi. In ka san ba za ka iya saukar da shi ba, bai kamata ka ɗauke shi ba. Don haka ni ina tausaya mishi a rayuwarsa, saboda nauyi ne a kansa, kuma mu ma akwai hakkinmu a kansa. Don haka yi ƙoƙari duk wani hakkin talaka wanda yake kansa ya saukar da shi. Kuma titin da ya ɗauki alkawari a mutane ya je a ƙaddamar da su. Saboda mu duka a cikin mulkinsu ai akwai ɗan APC wanda sun san mun san suna yi kuma mun san su. Akwai ɗan PDP wanda sun san muna yi mun san su. Akwai ɗan jam'iyyar ANPP suna yi mun san su. Yanzu ga ba Kwankwaso ba, me ya dalilin da yasa Yobe ta in Kano take son Kwankwasiya? Saboda adalcin da yayi ne mutane ba za su taɓa manta da adalci. Kuma kazalika Abba Gida Gida shi ya zo ya bi bayansa ya nuna tarbiyya mai kyau a Kwankwasi, a Abba Gida Gida Kwankwaso ya nuna musu tarbiyya, shi yasa kun ga tafiyan su yana yin normal. Amma kana siyasa baka san kana yi ba, ai wanda baka sai ka je ka samu Abuja, ka je ka samu Ingila. Yanzu shi Mai Mala ɗin tun da ya ci zaɓen shi tun wancan tenuwan 2023, akwai wanda ya gan shi ya zo ya yi sati a Yobe? Babu. Yana zaman shi yana galori, saboda shi mulkin Yobe ma kaman ba damuwansa ba ne. Amma a haka wai mutane har suna da wannan bakin.
Ba kya ganin tafiye-tafiye ne yake yi domin bunƙasa tattalin arzikin jihar taku ta Yobe?
Wani ai tattalin arziki in ka samu ne zaka kawo a gida ka gyara. To mu ba mu ga ya kawo ba, to ya za mu gane cewa tattalin arziki akwai ta? Ba mu da wani tattalin arziki da ake mana a Yobe, sai dai cutar mu ake yi. Ina tattalin arziki kuwa a Yobe? Yanzu a cikin Yobe wanda na san mutanen kirki wanda suka yi aiki a Yobe a siyasance, Allah ji kan Sabo Garbu, Sabo Garbu ya yi aiki, Sanata Dambu ya yi aiki, Abba Goje ya yi aiki, Alhaji Auwalu ya yi aiki. Sai Mamman Ali lokacin ma tun ba mu da wayo yayi wannan mulki, amma mun san ya yi aiki. To waye ne wanda ya yi aiki wanda ba sai burabura shi ma ya yi aiki? To waye su nuna mana mutanen da suka yi aiki a yanzu? Tun mu yanzu siyasan da ake ci, to wayansu ma sun ci siyasan ma ba musamman tun da lokacin da ma suka ci zaɓe har yau Ba wanda ma ya ji ɗuriyarsu. Sai dai mu ji wai an ɗauko fan irin na jinjiraye ƙwaya biyu an sa a jaka an kawo a asibiti ana rabawa a mutane. Fan na jinjiraye mutane masu ciki su ba za su iya saya ba. Abincin yunwan cikinka ba a kashe maka ba, sai a ɗauko fan na jinjiraye ana baka. Shine wai siyasa? Ya kamata mutane ku yi tunani. Kuma ni mutanen da kuke zagi na, ni wallahi farin ciki nake, kuma ni fatan alkhairi nake muku. Kuma ina roƙon masoyana wanda suke ƙaunata da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan ANPP, roƙon nake muku a wajen Allah, ina muku fatan alkhairi. Mutanen da ba sa so na ma ina musu fatan alkhairi, wanda suke zagi na ma ina musu fatan alkhairi. Don haka duk mutumin da ko ya zage ni ko wani abu, ba na so ku ɗauki martani ku mayar mar don akan zagin da ya mun. Ni na gaya musu zagin da mutum ya mun na yafe mar duniya da lahira. Abu uku ne wanda ba zan iya yafe mishi mutum ya mun wannan, sai mun je mun tsaya gaban Allah mu yi wannan abu. Don haka duk zagin da mutum zai mun, kar ku mayar musu da martani, saboda ni na san zagi haƙiƙar ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda mu ɗan jam'iyyar APC dama shi a duk duniya tarbiyyar da aka koya musu, wanda ba su san me suke yi ɗin ba, wanda ba su san tausayin talaka ba, su tarbiyyar da aka koya musu tarbiyyar zagi ne.
Wai ko dai ficewa zaki daga jam'iyyar ne?
Ni ba ficewa zan yi daga jam'iyya ba. Ina nan daram dam a cikin jam'iyyar nan. Amma jam'iyyar APC mu mun san tarbiyyar da aka koya mana a wanda ba san siyasa ba. Wanda in an ba su wani abu su sun san an ba su kuɗi, su ba sa tunanin na ƙasa da su ba su samu ba, na gaba da su ba su samu ba, iyayensu ba su ba ruwansu da wannan. Sai su zo suna zage-zage suna wani abu. Mu ni zage-zage ba nawa ba ne gaskiya, saboda ni ban iya ma yadda ma ba zan tunkari ma yadda ake zagi ba ma, ban san ya ma ake zagi ba, ban san ta ina ma za a ɓullo in ce bari in yi zagi ko wani abu, ban iya ba. Amma kuma gaskiyan da nake faɗa a Mai Mala Buni ba zan taɓa dainawa ba. Don haka sai mun ga ƙarshen ya canja halayyarsa. Kuma don haka Zombi ba abin da ka mana kuma ba ka mana komai ba. Mu muna da shaidan wannan abun. Ka je ka samu Abuja, ka je ka zauna. A hakan wai kana mulki, haka ake mulki? In ka zo bai fi kwana ɗaya kwana biyu ba ka ga iyalanka ka koma. Ya za a yi wannan shine mulki? Ka san ba za ka iya rewa ba, sai ka ba da gurbi a wanda suka iya riƙe shi. Amma mu ba za mu yarda da wannan mulkin da kake yi ba.